To ga labaran bi da bi. A Najeriya, yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da zama babbar barazana ga yankin arewacin ƙasar, wata ƙungiya da ke fafutukar kare yankin mai suna Arewa Cohesion ta kammala wani babban taro na yini guda a Kaduna, inda ta gayyato ƙwararru domin lalubo hanyoyi da za a magance matsalar baki ɗaya. Kuma a cewar shugaban ƙungiyar, duk shawarwari da aka bayar da musayar wato matsayar da aka cimma za a aike su ga gidauniyar samar da tsaro ta ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar domin aiwatar da su. Wakilinmu Aminu Sado ya halarci taron kuma ga rahoton da ya aiko mana.
Dalilin shirya wannan taro shine halin da muka samu kanmu a ciki a arewa na rashin tsaron nan wanda ya addabi kowa. Bari mu ma mu kira masana ne da za a iya wato cimma ƙarshen wani al'amari na rashin tsaron da yake damu.
Dr. Abdullahi Idris kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Cohesion wacce ta shirya taron a Kaduna. Jami'an tsaro da ƙwararru a fannoni daban-daban sun gabatar da kasidu ta yadda za a magance matsalar tsaron, inda wasu ke nuna cewa yin amfani da ƙarfin soji kaɗai ba zai kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Dole sai an haɗa da wasu dubaru. Farfesa Andur Haruna, sakatare janar na kwamitin shugabannin jami'o'i fiye da 300 a Najeriya, na cikin masu irin wannan tunani. Ya ce baiwa al'umma ilimi da samar masu da abin yi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za a bi domin magance matsalar tsaro ta dindindin a Najeriya.
Takarda ta kunshe waƙar da Sa'adu Zungur ya rubuta ne fiye da shekaru 60. A cikin waɗannan baitocin akwai inda ya ce arewa zumunta ta mutu. Muddin yaranmu suna bara, Allah ya baku mu samu abin sayan miya, suna yafe da fatar bunsuru, babu shakka arewa sai ta sha wuya. Mafitan shine mu yi karatu, mu ɗebe waɗannan yaran mu yi amfani da su.
Rabaran Joseph Hayab da Nana Hassan na cikin shugabannin al'umma da suka halarci taron.
In ba mu tashi mun gyara arewa ba, muna jiran wai wani wanda yake shugaba ko gwamnati. A ƙarshen arewan ta lalace, shi ma zai gudu ya bar mu wannan. To mu gyara ta domin mu ba mu da inda za mu gudu.
Maganganun da ake yi duk fa na gaskiya ne, amma fata na Allah ya sa a yi aiki da shi.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Kwara ta sanar da nasarar ceto mutane 176 da aka sace a lokacin hari da 'yan bindiga suka kai wa al'ummomin Wuro da Nuku da ke karamar hukumar Kayama ta jihar a farkon watan Fabrairu. Gwamnatin jihar ta sanar da wannan ci gaba jiya Laraba ta shafinta na Facebook. Tana mai bayyana godiyarta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da hukumin tsaro da duk waɗanda suka bayar da gudunmuwa wajen samun nasarar. A ranar 3 ga watan Fabrairu wannan shekarar ne dai wasu 'yan bindiga suka kai hari ƙauyukan biyu, inda suka kashe fiye da mutane 75 kafin awon gaba da akalla mutane 175. 'Yan bindiga sun kai hari tare da kashe mutane da dama a garin Ɗan Kano da ke jihar Maradi a jamhuriyar Nijar, inda suka yi awon gaba da wasu mutane da kuma dabbobi masu tarin yawa a garin Gidan Rumji da ke dab da iyakar Nijar da jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Kazalika bayanai sun ce jami'an tsaron ƙasar uku ne suka samu raunuka sakamakon taka nakiya a lokacin da suka kai ɗauki biyo bayan wannan hari. Wani mazaunin yankin da abin ya faru ya yi mana ƙarin bayani.
A misalin ƙarfe 12 na dare suka shigo suka magarin zo banyawa zane cewa tun da dai gaba ɗaya sun kewaye garin gabas da yamma sun da arewa. Wanda aka tabbatar da sun rasu yanzu dai mutum bakwai ne, kuma namiji shidda, mace guda. To matsalar shine makaman da aka gare su su masu kariyar garin wa'anda suke harka aikin sa kai, makamai ne wa'anda na gargajiya wanda in an yi halbi guda ta tashi, to barayin sun zo gaskiya ɗaruruwa, zan iya cewa dan kan ma in yi zari da an ce suna kusan kai mutum 1000. Suna da yawa sosai. To mutum kowa na tsoron ya yi harbi guda a san inda kake kafin ka ce ka yi caza bindiga taka sun rufe ka sun maka zagi. Sai dai a ce ana cikin yanayin koken al'amarin abin da ya faru. Sun kora bisashen da ba a san ma adadin su ba gaskiya. Sun ɗauki mutane gaskiya masu adadin da dai yanzu haka bana iya ci ga adadin su, suna da yawa, mutane manya da mata da yara da maza baki ɗaya. Shakka babu an jefa mutane cikin yanayin da kana cikin aikin gonar da baka da halin da zaka sa kuɗi ka yi shi, kuma bisashen da ke aikin an da su.
Wani da ya nemi Musa kai sunansa a jamhuriyar Nijar. To ana ci gaba da kai ruwa rana a kotuna dangane da matakin Amurka na dawo da wasu bakin haure ƙasashen Afirka. A ƙasar Kamaru, wasu ƙungiyoyin wato gamayyar ƙungiyar lauyoyi ne ta shigar da ƙara gaban kotu kan wasu mutane 36 daga ƙasashe tara da aka tiso kiyarsu daga Amurka zuwa wannan ƙasa. Lauya Joseph Awa ya yi amsa tambayoyin wasu daga cikin A tambayoyin sashen Hausa Faransancin Radio France.
La population camerounaise n'a pas été informée, l'accord n'a pas été.
Mutanen Kamaru ba su da masaniya, babu wata sanarwa da ke tabbatar da cimma wannan yarjejeniya ko kuma aka wallafa a kai. A haka muna buƙatar kotu ta yi watsi da matakin da aka cimma dangane da wannan yarjejeniya. Ga Kamaru ya dace ta kawo ƙarin haske dangane da matsayin waɗannan mutane a hukumance. A mataki na uku shine na hana Kamaru ta su zuwa ƙasarsu ko wata ƙasa daban inda za su iya fuskantar musgunawa. A kai wannan hukuma ta 'yan gudun hijira wato OEM da ke mai shiga tsakani da Kamaru da ƙasarsu ta asali. Tambaya a nan ita ce, idan Amurka ta gaskanta cewa za su iya fuskantar musgunawa a ƙasarsu, don me hukumar ta 'yan gudun hijira za ta shawo kansu na ganin sun koma ƙasarsu? Muna kyauta zaton cewa akwai alamar ta su a jere.
Nous croyons que ça c'est le refoulement enchaîné.
Barista Joseph Furu Awa a Jamhuriyar Kamaru. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Rundunar sojin Sudan tare da haɗin gwiwar hukumin ƙasar Masar sun ƙaddamar da gagarumin samame na tsaro kan iyakar ƙasashen biyu domin wato kamo mayaƙan sa kai na RSF da ke da hannu wajen fasa koren zinare. Kabiru Muhammad Bauchi na ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni hukumomin tsaron Masar suka tsare ɗaruruwan mutane tare da ƙwace manyan kayayyakin haƙar zinare da ake yi ba bisa ƙa'ida ba, tare da makamai a yankin kudancin ƙasar da ke iyaka da Sudan. Rahotanni na nuni da cewa RSF na amfani da yankunan iyakokin wajen haɗa kai da ƙungiyoyi masu laifuka na ƙasa da ƙasa don jigilar zinari da makamai. Sojojin Sudan sun bayyana cewa suna son su tunkari ma'aikatar haƙar zinare tare da toshe duk wata hanyar ɓoyewa da ake amfani da ita wajen fitar da ma'adinan don ƙara sa ido kan masu haƙar ma'adinai a waɗannan yankuna da suka zama cibiyoyin fashi da fasaƙaurin kaya. Fataucin da ke baiwa dakarun sa kai ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo kuɗaɗe da kayan aiki masu yawa don ci gaba da yaƙi.
'Yan sandan Afirka ta Kudu sun ce akalla baƙi 'yan ƙasashen waje uku sun ji rauni sakamakon zanga-zangar adawa da baƙin haure da ta rikide zuwa tarzoma a KwaZulu Natal jiya Laraba. Amurka ta sanar da janye takunkumai kan kamfanin sufurin jirage na Fly Baghdad Airline da kuma wasu jirage guda biyu waɗanda ke da alaƙa da wato na kurkusa da rundunar juyin juya halin Iran da ke ƙarƙashin takunkumin Washington tun 2024. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
Janye wannan takunkumai da ake kallo a matsayin abin maraba a fatan da ake da shi na sulhu tsakanin Amurka da Iran na zuwa ne a daidai lokacin da Donald Trump ke nanata cewa tattaunawa na armashi tsakanin Amurkan da Iran, yayin da Tehran ke musanta cewa babu wata tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai an jiyo ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya na sanar da samun jituwa tsakaninta da Iran a ƙoƙarin samar da wata hanyar wucin gadi ta cikin mashigin Hormuz da jirage za su riƙa zirga-zirga. Ofishin Baitul Malin Amurka da ke sanar da janye takunkuman kan Fly Baghdad da kuma jirage biyu ƙirar Boeing 737 ya ce sashen da ke kula da kadarorin da ke ƙarƙashin takunkuman Amurka ne ya yi nazari tare da gano sauyi a lamarin kamfanin wanda ya sanya janye takunkuman, amma hakan ba shi da alaƙa da ƙoƙarin sasanta rikicin Amurka da Iran. Sai dai sanarwar janye wannan takunkumai ba ta yi bayani kan sauye-sauyen da suka gani daga kamfanin na Fly Baghdad waɗanda suka kai ga janye takunkuman ba.
Wasanni kuma kai tsaye muna tare da Rukayya Abba Kabara.
To an gaishe ka, Ahmad Abba. Gianni Infantino, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, ya nemi afuwa kan kurakuran da ya tafka dangane da shirin cefanar da hannayen jarin hukumar ga wasu mutane, ciki har da makusantan shugaban Amurka Donald Trump.
Ya yi ƙasa a gwiwa kenan.
Kwarai da gaske. To wannan yunkuri ya janyo cece kuce mai zafi yayin da hukumomin ƙwallon ƙafa a duniya ke na suka janye goyon bayan su ga Infantino da ke shirin sake tsayawa takarar neman shugabancin FIFA, inda wasu ma ke kiraye-kirayen ya ajiye muƙaminsa.
Sosai.
Ko da yake Infantino ya nemi wannan afuwa, amma ya jaddada cewa babu dalilin da zai sanya ya sauka daga Muƙaminsa bayan samun goyon bayan wasu daga cikin manyan jami'an na FIFA. To Infantino dai ya gayyaci mambobin kwamitin gudanarwar FIFA zuwa shalkwatar hukumar ta nahiyar Afirka da ke birnin Rabat na Morocco kenan domin tattauna batun bayan matsin lamba daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da sauran masu ruwa da tsaki. Bayan kammala taron ya ɗauki wato taron da ya ɗauki kusan sa'o'i 4 kenan, FIFA ta fitar da sanarwar cewa kwamitin ya sake tabbatar da cikakken goyon bayansa ga Infantino. A ƙarshen makon da ya gabata da UEFA ta bayyana shirinta na maka Infantino a gaban kotu kan batun cefanar da hannayen jarin. Bayan wato ba UEFA kaɗai ba, Infantino ya riƙa shan suka daga ɓangarori da dama kamar yadda muka ce, domin ko wasu manyan jami'an FIFA ma sun nuna rashin jin daɗin su kan wannan shiri nasa. Babban sakataren FIFA alal misali kenan, Matthias Grafstrom, ya rubuta wa ma'aikatan hukumar wata wasiƙa inda ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici da rashin ƙwarewa wajen tafiyar da hukumar ta FIFA. To sai dai bayan taron na Rabat, Grafstrom tare da sauran mambobin kwamitin gudanarwa sun fitar da sanarwa inda suka sake jaddada goyon bayan su ga Infantino a matsayin shugaban FIFA. Da alama dai an yafe masa kenan a cikin gida. Kwarai da gaske. Haka kuma shi da Infantino sun sanya hannu a wata wasiƙa da aka aiki wa mataimakan shugabannin FIFA, mambobin majalisar wato hukumar da kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 211 na ƙasashe mambobin FIFA kenan. A cikin wasiƙar, Infantino da Grafstrom sun bayyana cewa suna neman afuwa bisa kurakuran da suka faru tare da yin alƙawarin cewa wato za su tabbatar da irin wannan kuskure bai sake faruwa ba.
Kin san da ya ce ba gudu ba ja da baya, sai ya ci gaba da manufofinsa.
To ai ko yanzu ma akwai alamun cewa kawai dai an sanar da yafiyan ne, amma tunda sauran hukumomi waɗanda za su bashi goyon baya a zaɓen da ke gaba ba lallai su bashi wannan goyon baya Kwarai da gaske To bayan wannan taro dai na birnin Rabat, an hango shugabannin biyu a tare suna kallon gasar kofin nahiyar Afirka ta mata da ke gudana yanzu haka a Rabat ɗin, wato sun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
ba. Tunda zaɓe ne ai akwai sauran runa ka ba.
To tun farko dai Infantino ya gabatar da shawarar baiwa kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasa kenan dala miliyan 40 domin ta goyi bayan shirin janyo masu zuba jari cikin gasannin FIFA, ciki har da gasar cin kofin duniya ta maza da ta mata, ta hanyar kafa wani sabon reshe mai suna FIFA Forward Enterprise. To sai dai FIFA ta amince cewa an yi kurakurai wajen tafiyar da wannan tsari da kuma yadda aka gabatar da shi ga jama'a bayan fitar labarin a kafafen yaɗa labarai.
To muna godiya ƙwarai da Masu ruwa da tsaki kan harkoki da suka shafi tattalin arziki na ci gaba da yabawa kan kasuwannin hannayen jarin Najeriya da ya zama na farko a duniya, inda ya zarce na Seoul da London da kuma New York sakamakon soye-soye da aka aiwatar a ƙasar. Kan haka ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shugaban majalisar gudanarwar hukumar kula da hada-hadar hannayen jari na Najeriya, Dr. Umar Kwairanga, lokacin da ya kawo mana ziyara a RFI Hausa, inda ya bayyana dalilan samun wannan nasara kamar haka.
Dr. Umar Kwairanga, shin me ya taimaka wa Najeriya ta zama ta farko a kasuwannin hannayen jarin duniya?
Na farko dai a janye maganar tallafi na man fetur. Na biyu, kan mu sanya abubuwan canjin kuɗinmu. La kafin ya zo ba mu san ma wanne buɗe za ka bi baka canja kuɗinka. Wanda ya nuna yau za ka ga banki nasu daban, namu masu canji nasu daban, su wanda suke kawo kuɗinsu su ma nasu daban. Wanda ya saka mutanen ƙasar waje waɗanda suke zuwa suke saka kuɗinsu hannun jari ya ba su tsoro suka bar ƙasar. So gwamnati sun kawo tsari waɗanda daga farko suna da zafi wa mutane, domin bayan da aka yi wannan ya saka mutane sun samu na yarda wa Najeriya.
To ku a naku ɓangare me kuka yi?
Babban abun da muka yi, sai muka ga yanzu fa duniya ta canja. Yadda da ake saka kuɗin hannun jari ba zai ci gaba haka ba. Yau duk abun da za ka yi a hannun waya ɗin nan, namu canji da muka kawo, za ka iya sayan shi hannun jarinka, za ka iya sayarwa. Wannan ya saka mutane waɗanda suke birni da ƙauye duk suka samu suka shiga. Ba sai ka zo Lagos ko ka je Abuja ko ka je Kano za ka ce za ka sayi hannun jari ba. Kana zama a ƙauyenku za ka ɗauki wayanka, kamar yadda za ka yi waya haka za ka saka kuɗi yanzu ka sayi hannun jari. Wannan ya sauƙaƙa wa mutane da yadda za su saya waɗannan. Wannan yabo da muke samu duk duniya ya samo asali daga canje-canje da gwamnati suka yi da mu da intanet abun da mu muka riga muka yi.
To ko za ka shaida mana adadin kuɗaɗen hannayen jarin Najeriya a yau?
Lokacin da shugaban Tinubu ya zo muna ƙasa da triliyon 50, yau mun saka shi kojin kashe uku. Sai da ya saka ma Da na je London, mun je meeting a London Stock Exchange, da aka so ba tambaya na, sai aka ce, "Me kuke yi ne a Nigeria Stock Exchange da kuka zama na ɗaya? Ku gaya mana mana mu ma mu ci za mu gyara." Ina son tabbatar maka, shugaban kasa ya kira mu. Dalili me? Dalilin cewa mun zama na ɗaya, zakaran farko a duniya. Rediyon ku na RFI shi ta ce ta farko da ta soma fito da wannan labarin wa duniya, because kuna following abubuwan nan da ake yi kullum, ya zama da ma'aikatan ku sun san me yake faruwa, ba Najeriya kaɗai, a duniya. Shi yasa har kuka riga kowa samun wannan information. Wannan labarin shi ya soma zuwa, wanda har shugaban kasa ya gani da kowa ya gani. Yau an yi wayi gari, shugaban kasa ya ce, shugaban Stock Exchange na Najeriya, ka zo da mutanen ku, zan kawo mutane na, mu zo mu zauna mu sake shawarruka ya za mu yi mu bunƙasa tattalin arziki a Najeriya. Wani abun alfahari ne a gunmu.
To ya sayar da hannayen jarin matatar Dangote zai sauya alƙiblar wannan ɓangare naku?
A Dangote Refinery yana cikin kamfanonin da muka je a Nasdaq, mun ɗauki shugaban ƙasa muka tafi da shi Nasdaq a New York. Kwanan da aka yi na Express inda sun tara trillion of dollars. Da suka bani dama suka ce yi magana, da ce to ina so in tabbatar muku, ba mutanen New York ba, mutanen duniya duka. Ku yi Express, ku jira na Dangote Refinery is coming. Wanda Dangote idan ya zo, wai ba hadu maganan Najeriya ake yi ba, ba maganan Afirka ake yi, maganan duniya ake, wanda duk duniya kowa zai iya saya, domin mun sauƙaƙa abun, mun saka shi akan cewa ba ma kiran shi ma Nigerian offer, muna kiran shi African offer, so da mutane duk duniya za su iya investing daga comfort, daga ɗakinka za ka ɗauki wayanka za ka investing wannan shares. In kana so kuma, daga ɗakinka za ka iya ka sayar da wannan shares.
Dr. Umar Kwairanga, mun gode sosai.
Ina godiya ƙwarai, Alhaji Bashir.